Dan Kala Kato, abin da muke jira kenan. Dan Kala Kato zagaya zagaya, sai ce ya samo aya da ta dago daga ruku, a dago daga sujada. Dan Kala Kato akwai dare ne wayo. Ya samo Ayar dago daga ruku da dagowa daga
Aya.
إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal azizi, bisa mabuwayi, arrahim, mai jin kai. Wane ne mabuwayi mai jin kai? Shine Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce allazi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqumu, yayin da kake tsayuwa. Yace ku ne ko ta magana kan tsayuwa?
Tsayuwa.
Ba ku an samu ba. Mun ce masa ya kawo ayat tsayuwa a Qur'ani ko ya kawo ayat dagowa daga ruku?
Dagowa.
Yanzu nan gurin ya ansa tambayar mu?
A'a.
Me kamata a bashi? Zero. Zero ma mai kai da kunnuwa. Allazi
Yarika hina taqum.
Yaraka hina taqumu. Dan Kala Kato, muna magana akan dagowa daga ruku muka ce. Mu a sunna ba mu da matsala. Manzo Allah ya magana sallallahu alaihi wasallam akan ruku, ya ce sun marka hatta taquma inda raki'an. Wannan shine yin me?
Ruku'i.
Ruku. Sai ce sun marfa hatta ta'tadila qa'iman. Ka yi ruku'u sai ka natsu a cikin ruku'u, sallah Ahlus sunna. Sannan ka ɗago har sai ka gama daidaituwa a tsaye. Idan baka gane ba, sai annabi ce hatta ya quda kullu faqarin ila mawdi'i.
Na'am.
Je karanta hadisin musi'u salati. To kai kuma dan Kala Kato da kace ba za a yi da hadisi ba, kuma idan ka zo sallah kake ruku'u ka dago, kai je sujada ka dago, sai ka faɗa mana inda Qur'ani ya ce a dago daga sujada ko a dago daga ruku'u. Sai ce wai kuma aya ta gaba da Allah ya ce wa taqallubaka fi sajidi, Allah yana ganin jujjuyawarka cikin masu sujada. Yana ganin me? Jujjuyawarka cikin masu sujada. Sai ya dagowa daga sujada kenan. Da ana yin za a dago daga sujada, jujjuyawa ake. Za a dago daga sujada ya ake? Ka ji fasarar dan Kala Kato. Eh, ina ji wata kila abin da yake nufi kenan. Ka ji fasarar dan Kala Kato kenan. Ya ka tambaye da aka bashi?
A'a.
Bai ansa ba. Yanzu da ya ja ayar ya mata fassara, ai ba ayar ya fassara ba, bayani yayi da abin da ya fahimci shi ayar ke nufi, ko? To amma ga annabi ya yi bayani a hadisi, bai yadda da bayanin annabi ba. Amma shi ko dan ya rena wa almajiransa hankali, kuma shi ya musu bayani da kwakwalwarsa. Su kuma da yake sa karkaru ne, sai suka bar ƙala Rasulullahi, sai suka riƙe ƙala Ƙato.
Ƙato.
Sai suka zama ƴan Kala Kato. Mun tambaye su, idan za a shiga sallah, da ake shiga sallah? Kabbar harama ko? Allahu akbar. To su kawo wani da Alƙur'ani mai girma aka ce ka ce Allahu akbar in za ka shiga sallah.
Babu.
To sai zan gala kato yin kula ya ce sun samu aya. Aka ce ne da aya? Ce can ƙarshen suratul Isra'i. Ya ƙarshen suratul Isra'i?
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له
Godiya ga Allah ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi. Walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli, bai da wani mataimaki da zai taimake shi saboda ya shiga matsala. Allah ya ce wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa. Wannan shine Allahu akbar, kabar harama in za shi ga sallah. Shi yasa za ka samu sabbin yan Kala Kato, tun da kalmar Allahu akbar bayan da zuwa Qur'ani, to in za su yi sallah sai su tsaya, sai su kalli gaba, sai ce wa kabbirhu takbira. Wani wa kabbirhu takbira za su shiga sallah. To ga tambaya, ina aya da tace wannan wa kabbirhu takbira da shiga sallah ne? Dan gane gato akwai gatan banza. Kada gane gato. Mun yi wa'azi a wani gari Iwaro, Iware, a cikin jihar
Taraba State.
Cikin jihar Taraba. Sai mutum Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙasa, sai ya ce to ai dan Kala Kato ma ya gaya mana inda aka ce ya karanta Ƙur'ani a sallah. Da na ce su kawo mana inda aka ce a karanta Fatiha a sallah. Ina aka ce a karanta Fatiha?
Babu.
Babu. Ko?
Na'am.
Ba ma Fatihar ba, Ƙur'ani ma ɗungurungun ina aka ce a karanta a sallah?
Babu.
Sai dan gane kafin shi ya samu hujja, yana gani ya samu mai da taushi taushi. Aka ce ina ka samu hujja? Yace ga aya nan kwance a hankali. Nace sai dai a kwancen ka. Wai ayar ma a kwance take. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Yace to ga aya an samu. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi ne littafi. Me aka yi wa annabi wahayi ne littafi? Aka ce Qur'ani.
Alqur'ani.
Yace to Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta Qur'ani, wa aqimis salata, kai sallah. Aya ta ce ka karanta Qur'ani kai sallah, ga aya. To dai gidan Kala Kato munafiki ne. Dan Kala Kato Munafiki da makiyan Allah da manzo.
Munafiki.
Duk ayar dan Kala Kato zai ja maka, idan kai jahili ne rudar da kai zai. Ba zai taɓa karanta maka ayar ya fassara maka ita daidai ba. Ko dai ya gutsure mata ƙafafu ko ya gutsure mata kai.
Samu wani magani. Limotin. Maganin ciwon ciki.
Ko kuma kafin ka zo ya riga ya fike. Da bari tambaye ku, idan ka zo ka samu tsuntsu an yanke ƙafafu, an yanke kan, an fike gashi, da Allah za ka iya gane zabo ne ko angulu?
Gaskiya ba za ka gane ba.
Ya za ka iya gane zabo ne ko angulu ne?
Ya za ka gane ba.
Sai ka ji kamar ya fassara ayar, ba fassara ayar ba, shirme kawai.
Sosai.
Abinda ayar ta ce, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta abinda aka yi maka wahayi da littafin Allah, saƙon da Allah ya maka na Alƙur'ani mai girma, ka karanta wa al'umma wannan Alƙur'ani. Sai Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Ka karanta Alƙur'ani kuma kai ne Kenan an wuce annabi da ya aikata ayyuka guda nawa?
Ya da sallah. Biyu.
Guda biyu. Menene aiki na farko?
Shine karanta Alqur'ani mai girma. Menene aiki na biyu? Shine ya sallah, kamar yadda ya ce wa aqimu salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kenan an umarci mutane da abubuwa guda nawa?
Biyu.
Biyu. Menene abu na farko? Tsaye da sallah. Menene na biyu? Kenan abin da ake nufi, ku tsaye da sallah cikin zakka. Oh, ku ba da zakkar a cikin sallah. Oh, sai can da dai kare da mutane da hankali da Allah ya ce ku karanta Alqur'ani sannan ku yi sallah, sai ka ce to wannan ya nuna Qur'ani ne za ku karanta cikin sallah, za ku karanta shi. Kana kala kato bakin Allah har ya murkushe kan aya. Idan an samu jahili kuma shi kenan sai ya girgiza kai, ya ce ka ji maganar karatu, ka ji karatu, ka ji waɗanda suka san Qur'ani, ya musu ritaya, ya musu ritaya, ya musu sauna kira mana sha sha sha, wai ka ga sakarin ku da wata ne. Me alaƙar aya da ka karanta, me alaƙar ta da tambayar da aka yi maka? Ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Abin da yasa nace muku kasuwar Kala Kato ta mutu, dama abin da suka iya sharri sharri, abin da suka kware akan su kenan. A canja wa Allah abin da ya faɗa, a canja wa Annabi abin da ya faɗa, a balle bayan Allah. Na yi muku bayani lokacin da Sheikh Sani Hayaji ne magana an ba su fili ya ba ƙungiya. Da ya zo ba da labarin, sai ba da labarin ba da filin, amma sai murkushe ƙega wa jama'a da aka ba shi filin shi ma sadaka yi da filin. Sai kama hujja da wannan akan malaman sunna dama yan cuwa-cuwa ne, kullum suna da ana raba musu filaye. Dan labarin tambaye ku, kafin a ba malami fili guda ɗaya a Abuja, an ba 'yan siyasa nawa?
100.
An ba ma'aikatan gwamnati nawa?
Wallahi.
An ba gwamnoni nawa? An ba ministoci nawa? An ba 'yan majalisa nawa? An ba sanatoci nawa? Kan a ba malamin addini guda ɗaya. An ba 'yan ƙwallo nawa? An ba 'yan fim da mawaka nawa? Amma wani munafiki dan Kala Kato, malami ne fa na addini aka ba shi kyautar fili, ya ɗauki filin kuma ya ba ƙungiyar addini ke aikin Allah. Wai a nan ma ya samu abin da sai ya so, saboda shi baƙin malaman sunna ne. Sai ya ba da labarin an ba shi filin, ya kama hujja da wannan, ya ɓoye ƙarshen labarin. Da Allah, an guntulewa zabo kai kuma guntulewa zabo kai ba? Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin kuduba ta sallar Juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jabir ya ce duk wanda ya ce maka Annabi yana kuduba a zaune, ƙarya ya faɗa maka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuduba ta Juma'a ya yake yin ta? A tsaye yake yin ta. In ya tsaya yayi sai ya zauna, sannan sai sake ne ya sake tashi ya ci gaba. Sai Jabir ibn Samura ya ce na yi sallah sama da 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, wanda ya sallah sama da 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sallah 2000 ne akwai juma'o'i da yawa cikin kuma juma'o'i da yawa? Kenan Jabir ibn Samura yana da maka cewa ba juma'a ɗaya ko biyu ko uku ya da Annabi ba, sallolin juma'a da yawa ya da manzon Allah domin ya yi sallah da Annabi sama da sallah 2000.
Sallallahu alaihi
Da yake munafiki dan Kala Kato da ya zo karanta hadisin sai ya ce wai Jabir bin Samura ya ce na yi sallar Juma'a sama da sallar Juma'a 2000. Babu maganar Juma'a cikin hadisi.
Babu.
Hadisin cewa na yi sallah sama da sallah 2000 tare da Annabi, Ɗan Kala Kato matsayaci ne sai ƙara sallah, sai ƙara kalmar juma'a. Ya ce na yi sallar juma'a sama da 2000 tare da annabi. Sai ce to bari ɗauko kalkuleto a duba. Ai an farlanta sallar juma'a a shekara ta kaza bayan hijira, annabi duka shekara 9 yana sallar juma'a. Ya za a yi a samu sallar juma'a 2000 a cikin shekara 9? Alhali a kowace shekara sati 52 ne, sallar juma'a 52 za a samu. Kenan a shekara 9 gaba ɗaya bai wuce a samu sallah 400 da wani abu ba. To daga nan za mu gane sahabin nan ƙarya ya kwantara, hadisin ƙarya ne, Imamu Muslim ƙarya ya yi. Ka ƙirƙiro ƙarya ka sa a bakin sahabi, kuma ka yi amfani da wannan ƙaryar ka ƙaryata sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙaryata littafin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai kai takaccen dan iska ne mara kunya mara mutunci. Wai sai da aka magana idan ka samu wannan kalmar ta juma'a, wai to ai hadisi yana magana kan sallar juma'a ne, babin sallar juma'a na aka kawo hadisin, saboda haka table of content. Ka ji munafiki. To ashe abin da yau sahabban nan mu ma zai iso kanmu.
No.
Akwai wa'azi da na taɓa yi na ba da labarin wata shekara wacce juma'a ta haɗu da Arfa. Juma'a ta haɗu da Arfa.
Arfa.
A wannan shekarar Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim Inyass, babban ɗan Sheikh Ibrahim Inyass, wanda shi ne kalifan Tijjaniya na duniya a wannan lokaci, ya kai wajen shekara 20 bai zo aikin hajji ba, amma saboda falalar haɗuwa Arfa da juma'a ya taho aikin hajji a wannan shekara. Muna Arfa, ranar Arfa, sai Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi yana nan da ransa bai mutu ba, kuma ɗan Tijjaniya ne, ba ɗan Izala ba ne. Ya zo ya same ce, Malam Kabiru, ga shehu mu ya zo, da Allah mu je ka ku gaisa da shi. Sai su ta wannan babban magana ka zo da ita, ba ni kaɗai bari ne shugaba Bala magana. Ina faɗa shugaba, shugaba ce a duk mu tashi mu je mu gaida shi. Muka tashi da maluma, cikin maluma akwai Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, cikin maluma akwai Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, da yaran mai Lusu Ibrahim Baba Suleiman, darakta na social media. Nan ce Ibrahim, in muna gaisa da shehi ka ɗauke mu hoto. Ina da hujja ta na cewa ɗauke ni hoto ne. Muka je duk aka gaisa da Shehu, aka iso kai na riƙe hannuna. Shehu Tijjani Bala Ƙara ce masa wannan Sheikh Muhammad Kabir Gombe kenan, yana cikin malamai masu ƙoƙarin yin da'awa ta sunna a Najeriya. Shehu sha Allah ya bari, Shehu ya mun addu'a, Allah ya ma albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Bayan mun gama muka dawo. Da tun daga nan nake takawa da ƙarfi. Kusan dalili? A ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya ga wannan shehu ranar Juma'a ko ranar Litinin ɗan aljanna ne. Dalili kuma shine idan ka karanta Yaƙutatul Farida da aka zo karamomin Shehu Tijjani, sai aka ce wa yushibuhu al-ithnayn ma'a yawmi jumu'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati.
لكتب أسامي من يراه برقعة وإنه من أهل الجنان برؤيتي بغير حساب والعقاب، فهذه جرت بوارثة لكل خليفة. Aka ce duk ranar Litinin da ranar Juma'a, to idan Shehu Tijjani zai fita ya zagaye gari, Annabi ya raka shi. A ji a duba littafin, in an samu ƙarya nake a kama ni a kai da kotu in nuna. Mu ai ba kwai sai da mai zakara, ai karantuwa ne ko? Idan ka duba sharhin littafin wanda ake cewa Ad-Durratul Kharida, sai ce min dulu'i shamsi ila ghurubiha, tun fitowar rana har sanda rana za ta faɗi, a wayannan kwanaki guda biyu, duk inda Shehu Tijjani zai je Annabi yana masa rakiya. Annabi yana abokantakarsa, tare za su tafi. Wa ma'ahu, tare da Annabi, Annabi ba shi kaɗai da yake raka shi ba. Min al-amlaki iddatu sab'ati, akwai mala'iku guda bakwai tare da Annabi suke mashi rakiya. Me ya kawo mala'iku guda bakwai za su yi rakiya? Sai aka ce likatbi asami man yarahu bi ruqati. Aikin mala'iku shine yayin da Shehu Tijjani ke zagayawa, su kuma za su riƙa duddubawa su ga waye ga Shehu Tijjani. Da su lura da ka kalli ka gan shi, sai su rubuta sunanka a jikin wata farar takarda ta azurfa. Me yasa suke rubuta sunan Shehu Tijjani? Abin da suke rubuta sunan wanda ya ga Shehu Tijjani a wayannan ranaku guda biyu shine wa innahu min ahlil jinani bi ru'yati. In dai ka gan shi a wannan ranar ka zama dan aljanna, shi yasa za su rubuta sunanka. Kenan duk wanda ya gan shi ranar Litinin ko ranar Alhamis, abin ko ranar Juma'a, ya zama dan me?
Aljanna.
Dan aljanna. Sai suka ce fa hazihi, ita wannan karamar ta in an gan shi ran Litinin ko ranar Juma'a za shiga aljanna. Sarat, ta yi naso biwari satin, ta hanyar gado, li kulli khalifati, ga dukkan kalifar Shehu Tijjani har kiyama ta tsaya. A Durratul Kharida suka ce akwai wani tela na Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da wani tela. An san tela? Mai dinka kaya. To telan da yake mashi dinki bai hude ne. Ranar sai wannan tela ya jo, sai Tijjaniya suna labarin wannan karama ta yi an ga Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a za a shiga ina?
Aljanna.
Za a shiga aljanna. To da Shehu Tijjani ya turo aka kawo masa ɗinki, da ya kammala ɗinkin da aka zo za a karɓa, sai ce a shi yana so kyau Shehu Tijjani hannu da hannu. Aka ce to wannan kuma sai an nemo izinin Shehu radiyallahu anhu. Aka je aka nemi izinin Shehu, aka ce to ba Yahudan nan ya ce yana so a bashi dama ya kawo kayan nan da kanshi. Ya ce ku bashi dama. Da ya zo ya miƙa wa Shehu, Shehu ya sa hannun sai ya karɓi kaya. Sai ya ce wa na miƙa wa kaya hannu da hannu? Shehu ya ce ni da Shehu ni ga baiwa. Yau wace rana? Ya ce ranar Juma'a. Dama bai huda ya bari sai ranar Juma'a. Sai ce to na ji almajiran ka suna cewa duk wanda ya ganka ranar Juma'a ko ranar Litinin sai ya shiga aljanna. To ni bai hude ne, gashi na ganka ranar Juma'a, ni ma zan shiga aljanna? Ce ƙwarai da gaske za ka shiga aljanna.
Ya ce kuma haka aka yi, kamin Bayahudan nan ya mutu, saboda jallin karamar Shehu Tijjani sai da ya musulunta, sannan ya mutu ya shiga aljanna. To wannan karama an ce ta yi naso ga dukkan kalifan wa? Kalifan Shehu Tijjani. To Iyas kalifan Shehu Tijjani ne ko? Babban ɗan shi shi kuma bayan ya mutu, Sheikh Tijjani Sheikh Iyas, shi babban ɗan sunansa ne Sheikh Tijjani. An yi wa Shehu Tijjani wancan takwara ne. Sheikh Tijjani Ibnu Sheikh Ibrahim Inyas. A gane karatu?
Na'am.
Shi kuma ya zama shi ne kalifan Tijjaniya na duniya gaba ɗaya, kuma shi ne malamin da ya je Saudiya muka hannu.
Na'am.
A ni inda ana wuce aljanna ya kamata ya wuce in duniya da gaskiya, domin da farko na gan shi ranar Juma'a ɗaya, na biyu Juma'a ta haɗu da Arfa, ga fadalar Juma'a ga fadalar Arfa biyu. Na uku, na yi hannu da hannu da shi, ba ganin shi kawai ne ba. Mun samu nawa? Mun samu uku. Na huɗu, ya mun addu'a. Mun samu nawa? Na biyar, yana cikin ihrami, yana cikin ihrami. Kenan falala nawa? Falala biyar. Ai ba maka bari a Arfa ne. To da Allah bari tambaye ku, duk ɗan ɗariƙar da ya yarda da wannan karama ta Shehu Tijjani sai ce ni ɗan wuta ne. Yaya?
Eh, duka shi.
Ba ma na ɗariƙa ba ne ba. Ai dai kai ɗan ɗariƙa ne, ai ba ka da zaɓi, dole kai da ɗan aljanna ne. A aljanna ma Allah ya sa haka tare da ku gaba ɗaya. To bari ku ji aikin ɗan Kala Kato, munafikin Allah, makiyin Allah da manzo, Kala Kato gidan sharri. Sai shi ne wani ɗan Kala Kato, sai aka ɗauko wannan ƙasar ɗin inda na ce na je mun gaisa da Sheikh Tijjani Sheikh Ibrahim ya, sai aka yanke Sheikh Tijjani ɗin.
Na'am.
Sai ya koma na je mun gaisa da Sheikh Ibrahim Inyas, sai aka yanke Sheikh Tijjani. Gaisa da Sheikh Ibrahim Inyas, har Ibrahim Inyas ya masa addu'a Arfa. Haka suke su kirkiro ƙarya su kulle kan hadisai da hankali muka kaca kaca da shi bai da ansa. To yazo ya zauna guri ya makale, anan zai ba da ansa. Matsiyaci dan gane gato. Dama yana da wani sakar alarama ba ta wajen sakar ne wani alarama ko ku taɓa ganin shi ba. Haka yake a kwanci haka nan da wani bakin tabarau. Eh, mu je maha. Eh, mu je maha. Shi da wasu ya faɗa ce wai wai wai, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi ne rubutu kalkuleta. Kai, Allah ya tara yan banza wurin. Wai sai aka kai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ma ka yi karatu da kuma sannan ka shiga wannan rigimar. Ba ku gurbin jahili ne kada ka shiga wannan rigimar.
Azhar JS3 ta bashi da ya je karatu a can.
Ka ji wai Azhar ta bashi JS nawa?
JS3.
Saura kira mana sha sha sha.
Ƙala Ƙato sarkin sharri. Sai ga matasa suka je suka gano asalin wa'azin, suka zo suka kunna, suka ce ga wanda ya sharri, bari mu sa muku complete ƙasar ɗin ku ji. Suka kunna ƙasar ɗin, sai ga al'umma suka ji ana cewa Sheikh Tijjani, Sheikh Ibrahim Niass.
Ƙwarai da gaske.
Wai kuma har yanzu akwai sakar farin da za su yi wannan, ba su gane da farin imani da aƙida ba ne.
Minti 4 ka sai ce.
To.
Allah ka gafarta mana.
Lokaci.
To ku saurara ku ci. Ai mun zo nan garin da yi wa'azi, mun jefa masa tambaya 10 daga nan gari. Ya ansa kwara ɗaya?
Ko ɗaya.
Wani ya tashi ba da ansa, maimakon ya magana kan tambayoyin da aka masa, sai ya ce mun zo maula ne gidan gwamnati, saboda mun je mun yi an je an kan gwamnati ziyara, a masa jaje kan yara da aka kidnapping. Dama yan yawon maula ne, banda yawon maula ba aikin su. To dan kara katin gamu a gari mai da kuma muna wa'azi ko ba a je gidan gwamnati ba. To yanzu kuma mun yawon gari ne ba ku an samu. Tunda da duk wa'azin da ake a garuruwan nan ba gidan gwamnati ake zuwa ba, duk wannan baka tanka ko kan ku ɗaya ba, sai wanda aka je aka yi gwamna.
Duk yawon maula ne.
Tunda baka da ansa da zaka bayar, bari ka ɗauko ta matsala domin ka mai da wanda ke saka gaban kan jahilai ka ɗauki hankalin su. To yanzu kuma yawon mai muka zo ɗan ƙara kato. To ba shi ne damuwa na ba. Malaman sunna yake wannan sharri.
Ƙwarai.
Ko da yake ya rena yan bidi'a, ya rena Duk banda duk shirmin da suke ba zai ɗaya magana ba, saboda yana jin tsoron su yake so ɗabi ayansu kada su gane shi.
yan bida'a.
A ni ba na kafurta ku, ni na tare da ku, na yarda da ku. Eh, zala ne masu kafurta ku, bari mu haɗa kai mu tafi. Yanzu kwanan nan wani shiryayyar malamin bidi'a a Kano, wannan wanda shi dan Kala Kato ya kai masa ziyara da rawaninsa, ya ce ta mu ne Muhammadawa, muna tare da kowa. Ga da wanda ya ce la ilaha illallah, ai fahimta ne. Da kiristoci da suka ce Trinity, su ma nasu understanding ne. Da jama'a Qur'ani su ma ai understanding, duk muna tare. Kun gane wani criminal din tsohon? Mun gane tsohon da yake faɗa ruwan har Allah. Yanzu tsohon yana ina? Me ya kai shi birnin? Da Allah ya tambaye ku, kun taɓa jin ɗan Kala Kato ya yi magana a kai?
Wala.
O saboda malamin ɗariƙa ne. Kenan da malamin ahlus sunna ne aka samu da wannan laifin ya tabbata. Kwamishina da kansa na jihar Kano ya fito yana cewa ɓarawo ne wannan malamin, ɓarawo, in ji kwamishina.
Sosai.
Ya ƙara cewa ɗan 419. Wannan malamin ya kai Muhammad Sani Rijiyar Lemo kotu cewa ya ci mutuncin Annabi. Ya kai Lawan Triumph, ya kai Gadon Kai, ya kai gwamnatin jihar Kano ba ƙara cewa an ci mutuncin Annabi ba ta ɗauki mataki ba. Shi ne bai ci mutuncin Annabi ba da ya zama ɓarawo ya zama ɗan 419, shi bai ci mutuncin Annabi ba. Shi bai san Lawan Triumph wali ba ne, ga karamasa ta tabbata. Ya daɗe yana iya shege, Allah yana daga masa gaba sai da ya taɓa wali. Yana taɓa shi ya wuce ko bai wuce ba? Wani tambaya da ina ɗan Kala Kato kake har yau ba mu ji kai wannan magana ba. Ka yi shiru. Munafiki ba kamar baka sai ba saboda ba malamin sunna ba ne. Kenan ɗan Kala Kato ake ka kawai sharri wa malaman sunna. Dan kare wa yan bidiya hankali ka kwashi yayansu. To su ba sun gane. Akwai saka karuwa cikin su.
Ƙwarai.
Amma akwai wanda sun san me suke yi.
Wani babban mutum a Najeriya yana magana da Sheikh Bala Lau, ya ce ban taɓa ganin rashin hankali irin wannan ba. Ya ce me faru? Ya ce wasu manyan malaman bidiya suka zo jina, suka ce to abin da ya samu ba girma wane shi ne, kada ka yarda ka faɗa tarkon 'yan izala. Mun ji ana maganar za a kira ɗan Kala Kato a masa titse, to wannan maganar ka shiga rigima ce tsakanin shi dan izala ce, bata shafe mu ba. Wallahi wani babban mutum sai ke cewa a'a, bata shafe ku ba. Eh, kuma ashe ba ku yarda da hadisan annabi ba? A mun yarda da hadisan annabi. Ce kuma ba ku yarda da sahih Bukhari ba? A mun yarda da Bukhari ba. Ba ku yarda da Muslim ba? Mun yarda. Kai ba kana da sun wannan Imam Malik a masallacin ka ba? Eh, mu duk muna yi, mun yarda da su. Yace yanzu kun yarda da cewa duka hadisan annabi ne, magana annabi ne, wani ya zo ya ce ƙarya ne saboda yan izala su masa raddi, ko kuna faɗa da yan izala. Yanzu kun yarda a ƙaryata Buhari, a ƙaryata Muslim, a ƙaryata Tirmidhi, a ƙaryata Ibn Majah, a ƙaryata Nasa'i, a ƙaryata Muwatta, a ƙaryata hadisan annabi gaba ɗaya su, a cikin da a ƙaryata su, kuma kun ce kuma soyayyen annabi ne, amma duk maganganu annabi da aikinsa a soke, a izgili da su. Ina ƙaunar ku ga Annabi Muhammadu ne? Sai ya zo magana kuma kuna magana kuma soyayyen manzo ne. Da kun ce kuma ba ku yarda ba, da matsalar da sauƙi ce. 1 plus 1 is equal to, da babu da matsala. Amma matsalar kun ce kun yarda da Buhari, kun yarda da Muslim. Ai ba mu taɓa cewa Buhari da Muslim duk hadisan da ke cikin su ingantattu ne ba. Za a iya samun hadisin da ba ingantacce ba. Ba malamin da ya faɗin wannan a duniya.
Babu.
Amma idan za a iya samun ɗaiɗaikun hadisai da ba a inganta su ba, wanda sai sa duk hadisan aka bi a zuwa kaɗaita su.
Zai yi ba.
Kuma kuna kallon sa, kuma ku kun yarda da Buhari, kun yarda da Muslim, kun yarda da littafan da su kuke bauta wa Allah, su kuke karanta da ɗalibanku, malamanku su suka karanta da ku. Shehu Ɗahiru Bauchi har ya mutu yana karantar da Buhari da Muslim da littafan addini, yana yin da su ɗan Imamu Malik. Shehu Nasiru Kabara har ya mutu yana karantar da wayannan littafan. Dukkan wani babban malami a duniya na musulunci a nan Najeriya duka, har da rayayyu da matattu, duk wannan littafan sun yi imani da su, sun yarda da su, maganganun annabi ne, su suke karantarwa. Amma ɗan Kala Kato ne ce ƙarya ne. Amma saboda ya ce muku ya gina da mutanen banza ne sun kafurta muku, ni ban kafurta ku ba, ni ina tare da ku. Wai sai kuka ce bari ku goyi bayansa, ku kware wa Buhari baya saboda Buhari na tare da yan izala, ku kware wa Muslim baya saboda yan izala na karanta su Muslim, ku kware wa Turmuzi baya, ku kware wa Muwatta, ku kware wa dukkan ta. Ba maganar su Muktasar da su Risala da waye ake ba. Wayannan kan ko irin su Imamu Malik, wayannan makin ba suke kira shi yan Kala Kato. Akwai ɗan Kala Kato da zai ce Imam Malik sai zai ce makin.
Inna lillahi.
Kuna jin mutumin ne yake ku bar wa mutumin kayansa makaryaci ne, ku bar wa Buhari kayansa makaryaci ne. Kuma kuna ji an ruguje addini, almasdaru sani na addini musulunci. Wata wani kuna faɗa da yin izala, in kun taimaki addini kuna ga yin izala kuka taimaka. Allah mun gode maka. Asiriyatu.
Ƙwarai da gaske.
Yau an gane suwaye masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin zuwan Iyas, kamin zuwan wa?
Yes.
Ibrahim Inyass, Najeriya sadalu ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Me ake yi?
San.
Sadalu ake yi, sake hannu a sallah. Iyas ne ya zo sai yake ɗora hannu dama a kan hagu, wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka riƙa ce musu yan kabaru, idan ka leƙa ta ramin kwabo ba za ka ga kare za a gani ba, shirin da ba ya musu ba. Ƙarya nake? Amma ahalin sunna da muka gano wannan dole dama a hagu da Iyas ya zo da shi, Ashe wannan kabarin sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadin sunna mun riƙe wannan sunna ko mun riƙe ba?
An riƙe gam gam.
Sai mu ce tun da Iyasi ne ya zo da shi, Ibrahim Kaulaha Iyas Burhama shi ne ya zo ta hannunsa Allah ya yada wannan sunna a Najeriya, sai mu ce ba za mu yi ta ba saboda gaba, muna gaba da yan ɗariƙa, muna gaba da yan jama'ar Iyas. Wa hada wani sakarai in ba kuka ci za ku taimaki yayin izala a yaƙi ɗan Kala Kato, oho, kafin suke ganin ku, saboda haka babu abin da ya shafe mu, babu abin da ya shafe mu. Ina ƙaryar san annabi a baki take? An rushe hadisan da kun goyi baya.
Wallahi.
Ina ƙaryar ƙaunar manzon Allah take sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ƙaryar ƙaunar annabi take? Ina ƙaryar ba manzon Allah kariya take? Ina ƙaryar kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take? A ƙaryar ta hadisan manzon Allah gaba ɗaya, amma saboda gabar ku da yayin zana kun goyi bayan an rushe hadisin annabi gaba ɗaya. Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da gaba.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Ci gaba da gaba, ci gaba.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Mu je gaba da gaba, mu je gaba.
واتقوا الله.
Aha.
إن الله شديد العقاب.
Ya sake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum an al-masjidil haram an ta'tadu.
يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Allah madaukakin sarki ya ce kar ku yarda dan wai kuna jin haushin mutane, kuna gaba da su, sun ba ku haushi, amma wai a sanadiyar wannan dalilin ga abin da kun san shine gaskiya, shine adalci, ku bar shi. Wai dan me? Wai sun ba ku haushi, gaba kuke da su. To ai su maƙiyan mu ne, tunda ne ba sa son sun kafurta mu. To ko an kare ta annabi, ai ta kare ta annabi, ko bai shafe mu ba, tunda ne sun sa baki. Kai, akwai wani malamin sufaye.
Na'am.
Ya yi magana, ya ce in dai ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne faɗa da izala, Allah wannan faɗa da izala.
Allahu akbar.
Ya ce kuna kallo a rusa addinin musulunci gaba ɗaya, wai saboda da yan izala ake faɗa, ku kama baki ku yi shiru. Ya ce Allah ya sauwaka, ba zai yi da wannan ba. Aƙalla wannan ya yi tunani mai kyau.
Wallahi.
Kuma suna nan da dama. Ya ce rigimar mu da yan izala ba karewa za ta yi ba, amma wannan addinin zai ruguza, dole mu ruguje shi. In ya so mu zo da yan izala ko mu ci gaba da bugawa har yau mata ladi.
Na'am.
Amma dai mai rubuce sahabban manzon Allah da hadisan annabi gaba ɗaya, ya kira sunan sahabi ya ce makaryaci ne, ya ce wannan dole mu zo mu one blow seven die. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai masu yin sun yaki da wani?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabu mubiz.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك
يتنافس المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.